أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa inna muna roƙon, muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da 13 ga watan Jumadal Ula, a Jumadal Akir, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. Ya yi daidai da 4 ga watan 12 miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma yau za mu tashi kan darasi na 47 a cikin wannan littafi. Kuma namban hadisin mu zai zama namban hadisi na 58. Ga sunan wancan ne, yawa, ɗebo su duka na ƙasa. Yawwa. To, za mu tashi kan hadisi ɗaya ya rage mana a cikin Kitabul Mawaqit, sai kuma mu shiga abin da ya shafi kitabul babu fadlul jama'a wa wujubuha. Wadda hadisi shine an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu qala anna Umar bin Khattab radiyallahu anhu ja'a yawm al-Khandaq بعدما غربت الشمس، فجعل يسب كفار قريش، فقال: يا رسول الله، ما كدت أصلي العصر حتى كادت الشمس تغرب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله ما صليتها. فقمنا إلى بطحاء فتوضأ للصلاة وتوضأنا لها، فصلى العصر بعدما غربت الشمس، ثم صلى بعدها المغرب. Wannan hadisi na Jabir ɗan Abdullahi bin Haram, idan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa shi da ma'aifinsa daga Umar ɗan Khattab, idan Allah su tabbata a gare shi, yana ba da labari ne na abin da ya shafi yaƙin Khandaq da aka yi, wadda yaƙin Ahzab, wadda sahabbai Allah ya ba da labarin kunci da aka shiga ciki da kuma matsaloli da aka fada a ciki da sauransu. Duka Allah subhanahu ta'ala ya ba mu labari a cikin Qur'ani, duk da yanzu ba za a ce za a yi dogon tafsiri game da wannan maganar ba. To abin da ke tafiya, an shagaltu da wannan tonon rami da ake yi, sai kai ma ba a samu dama aka yi sallar la'asar ba har lokacin da rana ta zo ta faɗi. Manzon Allah ya manta, ya sha'afa. Umar ɗan Khattab ma haka, da yawa sahabbai sun manta da me a yi sallar ba a yi ta kan lokaci ba. Wannan na daga cikin dalilai da ke ƙara tabbatarwa manzon Allah zai iya manta abu, amma game da abin da ya shafi wahayi ba zai manta ba, saboda Allah ce sanuqri'uka fala tansa. To wannan zai iya yiwa, amma abin da ya shafi sauran na rayuwa, manzala ce innama ana bashar ansa kama tansawna fa idza nasitu fadhakkiruni. Ku sani ni ɗin nan dan adam ne, ina mantawa kamar yadda kuke mantawa, amma in na manta ku tunatar da ni. In manzon Allah ya zama shi baya manta komi a rayuwarsa, to zai samu matsala. Kwakwalwa ba za ta riƙe, ƙwaƙwalwa ba za ta zanna lafiya ba. Saboda duk ɗan adam ɗin da Allah ya yi shi baya manta komi, to suffa na Ubangiji la yadullu rabbi wala yansa. Manzo Allah kuma bai da suffa na Ubangiji. To siffan Ubangiji ne baya mantawa, amma in ɗan adam ya zama baya manta komi a rayuwarsa, to za a iya samun matsala wajen me? Rayuwarsa kullum yana tuna munanan abubuwa da aka masa. To kaga ba zai ji daɗin abu ba. Manzo Allah ya sha wahala a garin Makka sosai.
Amma da aka dawo garin Madina aka samu sauƙi da sauran abin da ya shafi na rayuwa. To wannan na daga cikin abubuwan da ke gwada ma manzo Allah ya tabbatar da cewa me ya manta ya sha'afa bai yi sallar lasar ba. Sai Umar ya yake cewa ba da ma gharabat ash-shams fa ja'ala Umar yasubbu kuffara Quraysh. Sai Umar ya ce Allah ya tsine makafaran Qurayshawa, Allah ya la'ance su. Wani ruwaya manzo Allah yake cewa me mala Allahu quburahum wa ajwafahum nara, Allah ya cika cikan su da kubarurrukan su da wutar jahannam. Shagaluna an salatul wusta salatul asr, sun shagaltar da mu da yin sallar da ke shi ne sallar asar. Manzo Allah ya riga faɗan wannan magana. Manzo Allah yake cewa fa ja'ala yusubbu kuffara Quraysh Umar wa qala, ya ce ya rasulullah, ya manzo Allah, ma kittu usalli, ban ka ne sora kaɗan kai na kusa ma a ce sallar ta kubuce min ma ban yi ta ba, kwata kwata ma ban samu da ita. Hatta kadatu shamsu taghrib, har lokacin da rana ta zo ta faɗi. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, ce wallahi ma sallaituha. Manzo Allah ce ai ma ban yi sallar ba, ni ma ban sallaita, ban sallace ta. Fa qala ta manzo fa qumna ila bataha, sai manzo Allah ce aje bataha, wani dan waje ne a garin Madina, ce aka je wajen fatawadda lis-sala, aka yi alolan yin sallah. Wa tawaddana, Jabir bin Abdullah ce sai muka yi alola mu ma. Fa sallal asr ba'da ma gharabat ash-shams, sai aka yi sallar asar bayan rana ta riga ta faɗi. Summa salla ba'da al-maghrib, sannan aka yi sallar magriba bayan wannan aka yi isha. Duk wannan ke gwada ma za mu ji abubuwan da malami suka faɗa kai. Malai ce wannan hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Kana mashru'in fil awwal al-islam jawazu ta'khir as-salati inda al-qital. Asali suka malamai suka ce ya halatta a farkon musulunci in ana filin yaƙi a jinkirta yin sallah, ana iya hana, ana iya jinkirtawa inda al-qital. Wa qad nasakha hadha al-hukm, amma daga an yi me an yi naskin wannan hukuncin daga baya. Wa baddala bis salati al-khawfi, aka zo aka canja ta me da sallar tsoro. Wa kana an-nasikhu bis sanati sadisa fi ghazwati Usayf. A lokacin da aka yi yaƙin Usayf a shekara na shida aka yi naskin wannan. Lidhalika akhara an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-athra yawm al-khandaq sanata kamsa hatta gharabat ash-shams. Saboda kamar malami ya jinkirta sallar ba a yi ta ba har aka samu matsala ne, lokaci ya kubuce ba a yi ta ba har sai da rana ma ta faɗi. Summa sallaha ba'da al-ghara'ib muqaddiman ala al-maghrib ka tartibuha ala al-asr, sai yayi ta bayan rana ta faɗi, sai da yayi mangariba tukun, sai da aka yi al-asr tukun aka zo aka yi mangariba, aka zo aka yi isha'i. Dama ya je da suke haka, to sai da aka yi wannan. Malai ce fa fiqhul hadith awwalan fil hadith dalilun ala wujub at-tartib fi qada'i fawaid. Wannan hadisin na tabbatar mana cewa me wajabcin yin sallah a jere in ta kubuce ma. In sallan azhar yanzu baka yi ta ba, sai yanzu ka tuna baka yi ta ba, kwata kwata baka samu kai sallan azhar ba sai yanzu, sai yanzu. To wajen wasu malamai wanda za mu ji suka ce me asali shine me kayi azhar, kayi la'asar, kayi mangariba tukunna. Amma in ka riga kayi mangariba ne baka yi azhar ba sai kayi la'asar da mangariba, to su a wajensu za ka dawo za ka yi mangariba, ai za ka yi azhar, za ka yi la'asar da mangariba, in dai lokacin bai yi tsayi ba, in sallolin ba su da yawa, in ba su wuce sallah guda biyu ba ko uku, to za ka dawo ka jera su a jere ne. Azhar ce baka yi ba sai yanzu bayan an yi mangariba, to za ka dawo ka yi azhar, ka yi mangariba, ka yi la'asar, ka yi mangariba. To suka faɗa haka. Wasu suka ce a kawai abin da yake akwai akan ka yanzu za ka biya azhar ne in mantawa ka yi, amma in ba mantawa kai ba za ka zo ka jera su, saboda manzo Allah ne ai ya jera sallar a jere. Man yara anna al-af'alu taqtadi al-wujubi wa bil wajibi qala Malik. Malami suke cewa eh wajibi ne a yi su a jere, da wajibcin cewa a yi su a jeren Imam Malik yake kai, ra'ayin Imam Malik ne wannan, ra'ayi ne na Abu Hanifa Nu'man bin Sabit malamin Imam Malik, kuma ra'ayi ne na Imam Ahmad ibn Hanbal, ra'ayi ne na Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri, kuma ra'ayi ne na Ibrahim bin Yazid an-Nakha'i. Wannan shine ra'ayin Rabi'a ibn Abdurrahman, Rabi'atul Ra'ayi, kuma ra'ayi ne na Lais bin Sa'ad al-Mithri da Zaid bin Ali bin Abi Talib, Zaid bin Ali bin Abi Talib Zainul Abidin, dan gidan Zainul Abidin. Amma wannan su suke gani. Wa dhahaba al-Shafi'i wal Hadi wal Qasim min ahli al-bayt ila adam al-wujub. Amma Imam Shafi'i Da Imam al-Had da Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr, Al-Qasim ɗan Ahlul Bait, yake cewa su suna ganin me wannan ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne dole sai yi wannan. Lakin na mazhabul awwal yartarajjahu al-amrayn, amma mazhaba na farko su suna rajja'a abubuwa guda biyu ne. Ahaduhuma anna Ibn Qudama haka fil Mughni, Ibn Qudama al-Maqdisi ya nakalto a cikin littafinsa al-Mughni ya ce anna al-Imam Ahmad rawa hadha al-hadith bi isnadihi, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin da isnadinsa ila Ibn Jada'an, Ibn Jada'at Habib bin Sabi' قال وكان قد أدرك النبي صلى الله عليه وسلم وقال إن النبي صلى الله عليه وسلم آم الأحزاب صلى المغرب، فلما فرغ قال: علم أحد منكم أن صلى العصر؟ قالوا: ما صليتها يا رسول الله. فأمر بلال فأقام فصلى العصر، ثم أمره فأقام فأعاد المغرب، غير أن في سندها ابن لهيئة وفيه ضعف، وإنما ساقه هنا للاستثناء. Amma dai me wannan hadisin haka ya zo, ya zo cewa manzo Allah bayan a amul azab din, bayan yayi sallan magariba ne aka ce masa ne ai baka yi ba yi la'asar ba ma. Sai manzo Allah ya ce ko mun yi la'asar ko aka ce a ba mun yi la'asar ba. Sai manzo Allah ya dawo aka yi la'asar tukunna aka zo aka yi magariba. To amma dai hadisin bai inganta ba. Ibn Lahi, akwai Abdullahi Ibn Lahi'a, shi kuma malamai sun ce bara a karɓi hadisin shi ba muddin in dai ba lokacin da labararin sa bai gobara ba. To kuma kaga me wanda suka rawaito kuma hadisin daga wajen shi wanda bayan labararin sa yayi gobara ne tukuna suka rawaito hadisin a wajen shi. Saboda haka wannan hadisin bai inganta ba. Asali manzo Allah dama ya sani dab lokaci shine waccan dai magana da malam ya faɗa. Na biyu suka ce annabi sarrattaba fi hadha hadis, ai manzo Allah yayi tartibin wani abun a cikin wannan hadisi cewa yayi la'asar tukun yayi mangariba, shine abin da malamai suka faɗa. Na biyu kuma suka ce anna tartibu huwa al-fara'id al-asaliya fala yuntaqalu anhu illa naqil sahih. Ba zai yi a ce an kauce majera sallah a jeren su duka ba, sai dai in wani magana da aka nakalto sahihi ingantacce daga manzo Allah ya ce mai ba haka ba, wannan sai a ce an sauka akan wannan magana suka faɗi wannan magana. Malai cewa hada kulluhum ma'a zikir, dukan su abin da suka faɗa shine. Amma fi Nasa'i, Imam an-Nasa'i fa yalqa al-qawl bil wajib ala sihhati hadith Abi Jad'an, illa annahu yastasni fi dhikri ma idha kanat al-fawt kasiratan la yastati'u tartibuha. Sai da Imam an-Nasa'i yake ganin shi abin da yake ganin wancan hadisin a wajensa, eh za a yi, za a biya wanda ya wuce, za a jera su a jere, amma da ka'ida cewa me in hadis in sallolin ba su da yawa, shine abin da muka faɗa. In sallar ba su da yawa, to abin da yake akwai shine za a yi su a jere. Salloli biyu ne suka kubuce baka yi ba ko ɗaya, to in ka zo za ka yi su a jere ne. Azahar da al'asar ne baka yi ba, mangariba ta riske ka, to ba za ka ce za ka yi mangariba ba tukunna ka yi azahar da al'asar, a za ka fara azahar ne tukun sai ka yi mangariba, sai kuma ka yi me, ka yi isha daga baya, ka yi azahar da al'asar sai ka yi mangariba, wannan a jere. Amma in sun kai misali kwana biyu ko kwana ɗaya, to wannan kaga ba zai yi ba, ba zai yi wannan a lokacin ba. To sai a ce to sai a koma maganar ne, an yi azahar yanzu sai ka yi azahar biyu, la'asar sai ka yi la'asar biyu, mangarba sai ka yi mangarba, shikenan sai ka biya a haka gwargwadon adadin da yake ciki. Wasu ke ganin a akwai uzurukan da zai jawo irin wannan, shine abin da yake ciki. Ma idza kana al-futu kasiratu la yastati'u tartibuha fa hunaka yajuzu lahu adam at-tartib. To ya halatta me ba yayi tartibi ba li adam al-istita'a alayhi, saboda bai da daman da yi. Wa qad qala nabi sama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Ai manzo Allah ce abin da na umarce ku akai ku yi gwargwadon inda za ku iya yi, kar ku dora wa kanku abin da yake ku yi tsanani wa kanku. Nabi ma ce fi mashru'iyatil qada'i al-futi bi jama'a, ya halatta a biya sallar da ta kukuce wa mutane a cikin jami'i. Al'umma ne suka zanna mitin, to wannan kamar yadda zaka ga misali yanzu a zanna, mun zanna karatu yanzu, a ce tun ƙarfe 5 muka zanna karatun nan, to karatun muke ta yi ba mu tsaya ba har mangaribar ta yi, muka tsaye muka ki tsayawa muka ci gaba. Ba yanzu kun ga ana kiran sallan la'asar ƙarfe 7, a isha ana kira ƙarfe 7 ba ko da minti 10, tana fara ƙarfe 7 da minti 10 da minti 5 ko da minti 10 ba. To sai mu ce ba za mu yi sallar mangaribar ba sai lokacin da ƙarfe 7 ta yi, 7 saura minti 10, sai mu yi sallar mangaribar mu. To kaga mun yi mangaribar mu a ƙarshen lokaci.
Na mangariba. To muna idarwa me isha ta shiga. To sai mu tashi ko sai mu sallar isha, shikenan sai mu ci gaba da damu. Wannan ma'ana yi. Kun fahimci abin da ke ciki ba? To kaga me, kowace sallah mun yi ta akan lokacinta. Mangariba mun yi ta a ƙarshen lokacinta. Isha ba mun yi ta a farkon lokacinta. To duk wannan ya halatta, ba matsala komai a ciki, ba za a tuhumi mutum da sauransu ba da kuma abin da ke ciki. Kamar la'asar azahar ce kana tafiya sai ka barta sai ƙarfe 5 yayi. Misali ai kaga lokacin dab da ƙarshen la'asar ne. To sai ka zo ka yi azahar da la'asar, ba matsala. Ko kuma a ƙarfe 3:30 yanzu la'asar ke yi, sai ka bari azahar baka yi ta ba sai ƙarfe 3:20 sai ka shiga sallah. To ka idar da sallah azahar, me ya faru? La'asar ya shiga. To ka yi azahar a ƙarshen lokaci, la'asar kuma ba ka yi ta a farkon lokaci. To duk wannan ya halatta, ba matsala komai, malamai sun tabbatar da wannan, ba matsala ba a ciki. Malai ce na biyu kuma fi jawazu sabbul kuffar, ya halatta ka zagi kafirai, ce Allah ya la'anci kafirai a dunkule. Wancan satin mun yi magana a kai. Ya halatta kai me ka la'ance su a dunkule, ba me ba sai ka ware wani da wani da wani ba. Shine abin da yake akwai. Ikhtalafa al-ahadith fi adad al-fawaid manquda yawm al-khandaq, fa fiha ba'd al-asr faqad wa fiha ba'd al-dhuhr wal asr. To malamai sun yi saɓani cewa adadin salloli nawa ma aka kubuce ba a yi ba a ranar yaƙin Khandaq. Wasu ke ganin ma azhar da al-asr, wasu ke ganin la'asar ne kare, wa fi ba'du az-zuhr wal asr, wasu ka ce a'a azhar da al-asr wal da mangariba. Wa jami'u bayna ahadith bil hamli ala ta'dil al-qissa, amma dai in an bi kisan da anna ayyamu hadha al-ghazw kanat furqat al-ashira, kaga me ta rabu ne kwanaki daban-daban akai ana wani tonon ramin da aka yi da sauransu. Na biyar malai ce tarku salati bi uzri al-qitali innama kana fi awwal al-islam, a bar yin sallah saboda uzurin yaƙi, wannan a farkon musulunci ba matsalar komai akai. Summa nasaka ba da bi salatil khawfi, sai aka ce to an yi naskin shi ne sallar tsoro, aka zo aka canja aka koma da shi ana yi ko da ana yaƙi ana sallah. Huwa mazhabul jamhur, shine malamai jamhur suka tafi akai, illa annahu la yajuzu ta'khiruha bi udhri al-qital, bi halatta a jinkirta yin sallah saboda uzurin yaƙi ba. Ana filin yaƙi, ana yaƙi, ana sallah, ba matsalar komai. Wa qala qaumun bi jawazi zalika adam tahani al-harbi wa tahayyi al-fath, minhu Imam al-Bukhari. Wasu kace a ya halatta in dai ana ganin za a iya cin nasara a lokacin ɗan kaɗan ne, ba lokaci kaɗan za a iya jinkirtawa a yi sallar daga baya. Aka ce to ba matsalar komai akai. Cikin su akwai Imam al-Bukhari a ciki da Imam al-Auza'i, Muhammad Abdurrahman bin Amr al-Auza'i da Makhul al-Shami. Wa ihtajja al-Bukhari lidhalika bi hadha al-hadith. Imam al-Bukhari ya yi hujja da wannan hadisin wa bima rawahu an Anas mu'allaqan bi lafzi, kuma ya rawaito da hadisi mu'allaqi a cikin littafin sa, ya kawo shi ba tare da isnadi ba kenan. A ciki yake daga hadisin Anas ya ce hadaratu indama mahadatu hasanan tastar inda idafat al-fajr washtadda al-ishtighal al-qital. Yace sun je wani yaki wani lokaci an kai ma dab sallan asubahi, kuma yaƙin yayi tsanani, kuma za a iya cin nasara, suka jiga. Falan yuqaddiru ala salati, ba su iya yin sallah ba. Fa'alam nusalli illa bada irtifa'i shams, ya ce ba mu samu muka yi sallar ba sai bayan da rana ta dago. Wannan ba matsala, kaga me abin da yake ciki. Fa sallaha wa nahnu ma'a Abu Musa, kuma ya ce mi muka yi sallar tare da Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah bin Qais, fa fataha lana, kuma aka buɗe musu. Suna ganin dabda shi yanzu za a ci nasara, in suka tsaya sallar za a samu matsala. To ba su tsaya sallar ba, aka ƙoƙarin mi aka ci nasara, kuma aka kuma yi sallah bayan ranar ta riga ta fito. Qala Anas, ya ce wa ma yassiruna bi qitali salat bi tilka salati ad-dunya wa ma fiha. Yace amma me abin da yafi mana girma babu sama da sallar nan, sama da duniya da abin da ke cikin ta. Sallar nan ita ce tafi mana komai akai. Lakin na badu alladhi la yara ta'khiruha yaqulu, wanda suke ganin ba a yi suka ce yaqulu yajuzu tasbihu wat takbir wat tahmid idza ta'azzara al-ayma. Yace in ya halatta, suka ce ya halatta a dinga tasbihai da takbirai da tahmidai, amma in uzuri ya kai ma ba za a iya yin ima'in ba. Misali ba za a iya yin ruku'u ko dan kaɗan ba, ba za a iya yin sujjadan kaɗan ba, duka su suka ce to ya halatta. Wa yakunu hadhihi as-salatu min ghairi i'adati alayhi salam ilayhi, kuma me ba za a ce a sake sallar ba.
Sallar ba za a sake ta ba, ta yi kuma har abada ta yi kenan, ba za a tuhumi mutane su sake ta ba, ta riga ta yiwu, ba za a ce a kawo abin da yake ciki da sauransu. Na'am. Sai babin mu na gaba malai ce fadl salatil jama'a, fadlul jama'a, babu fadlul jama'a wa wujubiha. Wannan babi malam zai magana akan sallah da ya shafi wajabcin sallar jama'a da kuma abin da ya shafi wajabcin yin sallar jama'a, falalar da ke cikinta da kuma me wajabcin yin sallar jama'a. Asali a cikin littafin Umdatul Ahkam abin da ya fara kawowa hadisin Abdullahi dan Umar, sai kawo hadisin Abu Hurairah. To a wannan kuma malam ya kawo hadisin Abu Hurairah ne tukunne kawo hadisin Abdullahi dan Umar, abin da ya kawo kenan. Amma ba matsala, za mu karanta hadisin mu na Abdullahi dan Umar ne sai mu koma, saboda mu koma mu bi tartibin abin da ke cikin umda din asali, saboda wanda suke bi. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: صلاة الجماعة تفضل صلاة الفز ب27 درجة. Wannan hadisi na Abdullahi dan Umar bin Khattab, inda Allah su tabbata a gare shi, shi da ma'aifinsa, yake cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya ce sallah a cikin jam'i tana da falala sama da sallah mutum ɗaya da daraja 27 take da shi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. To wannan hadisin malamai sun yi akwai iskali daban-daban a cikinsa, an kai kawo a kansa, an yi aƙalla maganganu ya kai guda 9 a ƙarƙashin wannan hadisi. Ya za a yi hadisin Abu Hurairah ya ce bi 25 daraja, wani ruwayan Abdullahi dan Umar ɗin ma ya ce me bi 25 daraja, da daraja 25, wani ma ya ce a da daraja 27. To wannan hadisin aƙalla maganganun malamai ya yi yawa a kai, hanyoyin hadisin daban-daban daban-daban malamai sun yi magana a kai. Aƙalla in ban manta ba, na bibiyi Professor Muhammad Sani Umar Musa, aƙalla wannan hadisin sai da ya karatu kusan guda uku a kan shi, awa 3 ya yi a kansa, yana warware abubuwan da ke ciki na sauransu. Kaga mu ba za mu ce za mu yi wannan, saboda abu ne da da yawa za ka bi hanyoyin hadisin, ka bi can ka bi can tukuna ka zo ka gano ina ne, ka zo ka bi nan ka bi nan, ka ji maganganun da malamai suka yi daban-daban. To da mu ɗan kawo dai maganganun da malamai suka yi a dunkule, ba za mu damu da dogon bayani akai da yake ciki ba. Malai ce wannan hadisin yuqaddiru ash-shari bi kulli amilin qadaruhu, lalle shari'a ta kaddara ma kowa gurgudun aikinsa da yi za a bashi lada. Fa ja'ala salatu jama'a tazidu ala salati al-fazzi al-ay al-mufrad, sallar mutum a cikin jami'i ta zama tana da ƙaruwar lada sama da sallar su shi ɗaya bi 70 wa 20 daraja, da ta kai daraja 70 a 27 wadda ta kai aƙalla. Da darajar da ake samu ana samu ne da ninkin nan saboda sallar jama'a, bi sababi ma ta tahawwa alaihi min ashir al-islamiyya bi ijtima'il qulub, saboda me haɗuwan dunkulwan al'umma na haɗuwa na abin da ya shafi cewan al'umma. To wannan na daga cikin abubuwan da malamai suka faɗa, saboda cewa ai gaban jama'a gaban Ubangiji ka zo, to saboda haka yana daga ciki. Walibda'u ala fi'liha summa itiyani liqa'idatin wahidatin yataqaddamuna fiha, sannan da kawo ta a jere da kuma yin ta a cewan ai ka'idan guda ɗaya ne liman ɗin shi kada yake koyi da shi. Lanna hadha muzaharatu min al-islam bi kamali lahiq bihi, saboda ke gwadawa a fili musulunci da ke tafiya, abin da ke tafiya a ciki da sauransu. Ba za a zargi wani ya baya zuwa sallah ko wani abu, a wannan abu ne a fili da yake ciki. Walamma tahawwa aidan min at-tamir ala at-ta'ati bil ittiba'i wat tamir ala tawadu bi istiwa maqam ash-sharif wal wada, kama anna fiha ijlad al-adu bi izhar majmu'a Imam. Kaga me an samu cewa taruwan waje ɗaya da kuma yin da'a wa Allah da ɗaukan cewa ba komai ba ne. Yanzu kaga ba zai a ce wani kawai da shekarunsa da komai ku zo kuna tafiya ko ku jera kafa tare da shi zai yi. To kaga a nan yanzu zai kawo a zo a zanna ne a jera kafa. Shi kansa wanda yake ganin kansa shugaba ne, shi wani mai matsayi ne, to yanzu gashi dukan kun zo kun tsaya kun jera kafa ku, kun faɗi kun yi sujjada tare, saboda me? Wai duka kuna neman yardan Ubangiji. Yanzu ya ɗauki kansa cewa shi ba komi ba ne, kai ma ba komi ba ne. Yanzu in kun dawo wajen Ubangiji ɗaya ne kuke.
Duk matsayinsa da darajarsa, yanzu kun dawo wajen Ubangiji, to a abu ɗaya kuke kai. To duk wannan na gwada cewa me jama'a ana samun wannan a ciki. Sannan da kuma gwada wanda suke a gaban musulunci, suna gaba da musulunci, su gane cewa fa musulunci yana amfani da shugabanci, yana amfani da jagoranci, kuma na amfani da umarni guda ɗaya. Saboda duk yawan mutane da suke cikin ɗakin Ka'aba misali, ko a filin Arfa ko a ina ne, limami ɗaya suke. Ba a isa ce limamai biyu ba ne, ba zai taɓa yawa limamai biyu ba. Duk yawan mutane in suna bin sallah, limami ɗaya ne. In dai liman ɗin shi ɗaya ne kawai. Kuma yanzu dan liman ka zo ka bi shi sallah, zai ji nauyin ka ne? Ko kuma in baka bi shi ba, zai ji cewa ka rage masa nauyi ne? Babu wannan. To duka amma kaga ba wanda ya sai sujjada ya liman din yayi, ba wanda ya sai ce zai dago daga ruku ya liman yayi, ba wanda ya sai sallama ya liman yayi. To wannan na gwada ma cewa dunkuluwan al'umman waje ɗaya da sauransu. To duk wannan na daga cikin abin da ake samu a sallar jama'a. Na farko ma ya ce me fikihun da ke cikin wannan hadisin, dalilun liman qala bi sihhati salati al-fardhi wa huwa al-jamhur. Sannan ya tabbatar da dalili ya halatta mutum ya sallah shi ɗayansa inda uzuri, ba matsalar komai. Shine dalilin malamai da suke riƙa jamhurul ulama sun ce ya halatta mutum ya sallah shi ɗaya inda uzuri. Wa kalafa fi zalika zahiriya, zahiriya suka ce ba zai taɓa yawa mutum ya sallah shi ɗayansa. Fa qalu bi bitilani salati man salla fi baitihi biduni uzri, suka ce kai, duk wanda ya salla a gidansa bai da uzuri, to sallarsa babu. Kawai dan ka ji an yi sallah masallaci ka ce to barka sallah a gida, to wajen zahiriya babu. Ko kuma da a yi sallah kawai suka ce kai ba za ka je masallaci ba, a gida za ka yi sallah ka, to wannan ma babu. Suka ce su wajen su babu sallah. Mustadillan bi hadisi Ibn Abbas, sun yi dalili da hadisin Abdullahi dan Abbas, suka ce mai annabi sallallahu alaihi wasallam man sami'a an-nida falyajib, falan yajib fala salata lahu illa min uzri. Wanda ya ji an kira sallah bai ansa ba, to bayi da sallah in dai ba tare da uzuri ba. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito ta hanyar Abu Junaiba Yahya bin Abi Hayyat al-Kalbi wa huwa da'if. Dai inganci hadisin bai da inganci. Ibn Hazm ya kawo cikin Muhalla nashi ta hanyar Sulaiman bin Harb daga Shu'ba daga Habib bin Abi Sabit daga Sa'id bin Jubair daga Ibn Abbas marfu'a. قال الشيخ أحمد الشاكر بالتعليق على الترمذي، إمام أحمد الشاكر yake cewa وتبعه سليمان بن حرب على رفعها هشيم بن بشير الواسطي، وقرده أبو نوح عند الدارقطني والحاكم وهما ثقتان. ورواه غندر وجماعة من أصحاب شعبة مرفوع موقوفا على ابن عباس، لكن رفعه زيادات على علم فيؤخذ به الثقة من رفعها. أصلي حديث يا إن كنت تعنيوي وجدت عبد الله بن عباس ne wannan magana. وقد صح الحديث بلا ريب، غير أن الجمهور يحملون النفي على هذا الحديث. Dai malamai sun ɗauki cewa wannan hadisin a alal kamal, su sun kore cikan sallar ce kawai ta zama tana da cika mai kyau, shine babu abin da ake nufi. In kai sallah kai ɗaya bai fi ka samu lada ɗaya ba. In ka zo daraja kuma abin da za ka samu 27 ko 22. Min halahu aslin alal kamal li hadisi bin Umar هذا فإن المفاضلة لا تكون إلا بين شيئين. Suka ce lallai fifiko a sallah ba ta faruwa sai akan abubuwa guda biyu. Kullum minhuma lahu asali, dukkan suna da asali fi fadila a cikin falalan. Wa innama takunu al-mufaddalatu fi ma zada ala al-asl, ana samun falala ne in ya karu akan asali abin da yake ciki. Malai ce wa mimman yadullu ala sihhati salati al-mufarrad, abin da ke tabbatar da sallah mutum ɗaya in yayi yayi, hadisi abu hadisin Majnun bin al-Ada alladhi taqaddama fi sharhi hadith an-nahi an salati ba'da subhi ba'da al-asr. Hadisin da muka karanta baya game da sallan hani akan sallan azhar, a sallan nafila bayan al-asr da kuma bayan asubahi. Wa Yazid bin al-Usayd alladhi taqaddama huna. Summa ikhtalafa fi hukm al-hadir hal huwa fardu ayn wa bihi qala Ata. Shin wanda za su zo, malamai suna ganin halattan zuwa sallan shin wajibi ne, dole ne, ko kuma a'a akwai rukusa a cikinsa? Ata ibn Abi Rabah ya ce wajibi ne, da Al-Auza'i Abu Amr Abdurrahman bin Auf Al-Auza'i, da Imam Ahmad bin Hanbal, da Ibn Khuzaima, da Ibn Hibban, da Ibn Manzur suka sun ce wajibi ne. Wasu suka ce fardu kifaya ne, Wa ilayhi dhahaba jamhurul mutaqaddimin min ash-shafi'iyyah wa kaseer min al-hanafiyyah wal malikiyyah. Suka ce a fardu aini, fardu kifaya ne. Suka ce to malikiya da shafi'iyya da hanafiya da sauran suka ce wannan ba wajibi da ake tunanin dole dole sai ka zo sallar jama'a. Suka faɗi wannan magana saboda suka ce au sunnatul mu'akkada, kawai suna ce wanda ake ganin ta wajibi, ana son ta yi. Wa ilayhi dhahaba Abu Hanifa. Abu Hanifa ma ya tafi kan wannan maganar da Zaid bin Ali da kuma me da Mu'ayyid wa ba'da al-Shafi'iyya da sauran kuma wasu ƴan Shafi'iyya. Malai ce wallazi tarji'u li ba'da jam'u adillati wat ta'lif bainahuma anna salatu jama'a wajibun 'ala al-aya. Abin da yake dalili kawai shine wajibi ne yin sallar jama'a, wajibi ne a zuwa kawai, shine abin da yake akwai, shine malamai suka rajjaha akai abin da yake ciki. Abin da malam ya faɗa su ne ya asimu tarikuha biduni usul, wanda ya bar sallan jam'i da gangan zai zama yayi zunubi, ya faɗa babban fitina, saboda hadisin da za mu zo mu karanta a gaba. Wa salatuhu sahiha, amma in sallarsa ta yi, amma zai zama yana da yayi zunubi. Wa qala fi ba'd hadisin bi 27 daraja, fil hadisi Abi Hurairah 25 daraja, hadisin Abdullah Umar 27, hadisin Abu Hurairah 25. ولهذا سلك العلماء في توجيه الاختلاف العدد مسلكة محددة وكلهم تضمن بلا دليل. Amma malamai sun tafi dalilai daban-daban suka faɗa a kai, amma dukkan su wani ya faɗa, wani ya faɗa, amma dalilai ne akwai maganganu a kansu. Malai cewa ahsan ma qila fi dhalika, abin da yafi kyau aka faɗa ka shine anna hadha ma tataqassaru annahu fa hum bil bashar wa ma kana kadhalika falladhi yalzamu bihi at-tasdiq wal imtisal wa billahi tawfiq. Abin da yake akwai kawai a fi ami a yadda abin a dunkule kawai da shine akwai abin da yake ciki. To amma sabanin da malamai suka yi akai, wasu suka ce ana ganin wanda zaka samu wannan darajar da ake samu falalan shine sallar da ake yin su a bayyane, a ɓoye. Sallar da ake a ɓoye, ai kaga mamu da liman duka za su yi karatu, za su yi karatu. To wannan sai suka ce eh, tunda kai ka karanta Qur'ani to za a samu da a samu daraja, za a samu sanadiyan wannan za ka samu 27. Wasu suka ce eh, to saboda sallar da ake yi kuma a bayyane, ai kai ba za ka karanta su ba, za ka yi karatun Qur'ani ba, sauraro za ka yi. To da mai sauraron Qur'ani da mai jin da mai karantawa wanne yafi? Eh, to sai suka ce to mai karantawa, sai suka ce to saboda haka wanda sallolin da ake a ɓoye ya fi samun lada sama da shi za ka samu 27, wanda kuma ake a bayyane shi kuma za ka samu 25. Sai suka faɗi wannan magana. Amma ni gaskiya na karkata ra'ayin Sa'adi, abin da ya faɗa a cikin littafinsa Bahjatul Qulub al-Abrar wa Qurratu Uyun al-Miktar, da yake magana a wannan akan wannan hadisin, yake cewa asali abin da ya kamata, abin da aka ya kamata a duba a gani, ita sallar da ake a bayyane ita za a samu 27, sallar da ake kuma a ɓoye za a samu 25. Yace saboda me yasa? Saboda sallar da ake a bayyane ana yin karatun a fili, mamu za su ce amin, kuma man wafaqa ta'minuhu ta'minul mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sai ce shine hujjarsa, sai ya faɗi wannan hujjar. Saboda haka sai yake ganin shi abin da ya rajaha, wanda aka yi su a bayyane za a samu wannan lada, wanda aka yi su a ɓoye za a samu wancan lada. Sai suka ce, wasu suka ce a'a, ai sallan asbahi da isha'i su ne suke da wannan daraja, saboda sun fi nauyi ga munafukai. Manzo Allah ya ce munafukai ba su iya yin ta. Saboda haka sai suka ce eh, za a yi sallar asubahi da isha'i suna da wannan daraja 27, ko kuma sallan da aka fi nutsuwa a cikinta, wanda ya fi nutsuwa da kushu'i a cikin sallar, sai a ce to za a samu wannan ladan 27. Wanda kuma ba a yi kushu'i sosai ba, to za a samu 25. Wasu suka ce a'a, kai wanda suka yi fi yawa, masallacin da aka fi yawa, to nan za a fi samun lada. Masallacin da aka zama ‘yan kaɗan ne, to nan kuma ba za a samu lada 27 ɗin. To duk wannan maganganu ne daban-daban wanda akalla kusan shafi uku da wani abu. Kawai a dunkule dai shine ni abin da nake gani, duk wanda mutum ya ɗauka ya yi. Saboda me? Abu ne da malamai suke saɓani, Haƙiƙaninsa da komi malamai magabata ba su zanna suka yi tattauna a kai ba. Daga baya aka zo aka tattauna akan wannan maganganu wanda sahabbai ba su yi magana a kai a bayyane sosai ba. Inda muka ji hadisan, maganganun da malamai suka faɗa, wanda ka gani ya fi kwanciya ma sai ka rajjaha abin da yake ciki. Kawai abin da ni na fi gani kenan, ni na fi ganin gaskiya na rajjaha abin da yake wanda ya a bayyane shine abin da yake akwai, zai samu wannan ladan. Wanda ya akwai kuma ba zai samu 25. Amma dai ban ce dole dole sai an bi ra'ayin da nake gani. Ni wancan ra'ayin gaskiya da na karanta ya kwanta min akan abin da yake ciki. Amma wanda yake buƙatar dogon bayani ya koma ya saurari karatun Dr. Sanin nan, zai ji sosai, zai fahimci abin da ke ciki na fa'idodin da zai ɗiba a ciki sama da mu karatun mu da za a ɗan yi tarjama kawai a wuce. Malai ce hadithin mu na 60 wani bin Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatu ar-rajul fi jama'a تضاعف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 ضعفا, وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم خرج إلى المسجد لا يخرج إلا الصلاة لن يقطع قطعة إلا رفع الله بها درجة وحط عنه بها القطيئة, فإذا صلاها لن تزال الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه اللهم اغفر لهم اللهم ارحمه ولا يزال في الصلاة من انتظرتموه. متفق ولو لفظ للبخاري. Wannan hadisin shi ma abin da yake da alaka da irin wancan hadisin ne da sauransu. Wani Abu Huraira idan Allah su tabbata a gare shi ke cewa manzo Allah su tabbata a gare shi ya ce salatul rajul fi jama'a, sallar mutum a cikin jam'i da zai je, tuda'afu ala salatihi fi baiti, tana ninkuwa akan sallansa da zai a gidan shi, wa fi suqihi, haka a kasuwa. Saboda ka sallah a masallacin kasuwa ladansa bai kai sallah a masallacin anguwa ba, yana da bambanci. Da dalilin me? Dalilin hadisin manzo Allah. Kun ga gani gashi karar manzo Allah ce salatin fi baitihi wa fi suqihi, a kasuwarsa. Wasu malamai suka ce a to kasuwan eh shagonsa ne, ko kuma in ya je masallacin kasuwa. A masallacin kasuwa, saboda malamai suka ce ai ba a yin sallar jam'i duka, ba kowane masallaci ake sallar jam'i duka ba. Wani lokaci ba a yin, yanzu kamar santar kaga ba a mangariba da isha da asuba a masallaci. Iya sallolin na ake yi azhar da lasa kawai ake yi, ba a yin mangariba a cikin kasuwa. To wannan suka ce eh to kaga me akwai bambanci da sallan sauran masallatai da ake sallah a cikin su kamar salawat duka abin da yake ciki. To wannan hadisin manzala ce da kuma gidansa to da'afu fi suqi kamsa wa 20 da'afa, tana ninkuwa da daraja 25. Wa zalika annahu idza tawadda, saboda me inda ya samu wannan ladan sai in yayi alola daga gidan shi, fa ahsana alwudu, ya kyautata alolan ya cika ta inda ya dace, summa kharaja ila almasjid, sannan ya fita zuwa ga masallaci, la yakhruju illa as-sala, bai fito ba sai dan sallar, lan yaqtu'a khutwatan illa rafa Allahu biha daraja, ba wani daga kafa da zai face Allah ya ɗauka darajarsa, wa hatta anhu bihi al-qati'a, face kuma Allah ya goge masa wani zunubin sa ne. Fa idza salla, in yayi sallar kuma, lan tazal mala'ikatu tusalli alayhi, mala'iku ba za su gushe ba suna masa roƙo masa rahama. Salatin shine me? Suna cewa ma dama fi musallahu, muddin yana wajen da yayi sallah, suna cewa me? Allahumma ghafir lahu, ya Allah ka masa rahama, ya Allah Allahumma raham, ya Allah ka masa rahama. Kaga a nan in ka cire mimu ba za ka ce ilaha ba, sai dai ka ce ya Allah. In ka cire mimu to za ka dawo da yawo a farko. In kuma ka bar mimun za ka me? Za ka ce ya shine, ba za ka ce Allah ya Allahumma ba, ba za ka ce ya Allahumma ba, sai dai ka ce Allahumma. To in ka sa mimun kuma ka cire ya'un din ne a baya, ita tana zaman ya'un ne ita shine Allahumma, ay ya Allahu, ya Allah. Suna cewa Allahumma ghafir lahu, ya Allah ka masa rahama, Allahumma arhamhu, ya Allah ka masa rahama. Wala yazalu fi salatin man tazartum as-salah, ba za ka gushe ba cikin sallah, kana ana rubuta sallah kake, sallah kake har dai muddin sallah kake jira. Ba yanzu muna jiran sallan isha'i ba, to yanzu ana rubuta, mala'iku suna cewa Allah ka gafarta musu, Allah ka musu rahama, Allah ka sa ka musu rahama, Allah ka musu kaza, har lokacin da za mu sallah.
Tunda sallar muke jira da. To duk wannan na daga cikin abubuwan da mutum yake samu wajen jiran sallah. Wannan daraja ce mai girma da mutum zai samu a ciki. Huwa an yuzidu ala shay'in mislahu. Al ƙarin nan shine me? A ƙara wa mutum abin da yake da da babu, a ƙara masa akai. Aw mislahu aw salasa amsalu ila ghayri da hasr bi shart an takunu kullu ziyadatin mislu asl. A ce me? Asalin ta cika, to kowane ƙarin za a yi. Ihsanul wudu an ta'ti bihi ala wajhi al-mashru'. Kyautata alwala shine me? Ka zo da ita a yin da shari'a take so a yi. Shari'a ta yadda ka yi kaza, a yi kaza, to ka yi alolan a yin da shari'a ta ce a yi. In ka yi alolan yin da ba shari'a ta ce ba, to wannan alolan babu ita. الدرجة هو المرتبة إن كان في الألو، ويقال للدائه في البهائم درك الصلاة المائية. Shine abin da yake ciki da za a samu, abin da za a samu na ƙarin daraja da kuma abin da yake ciki da sauransu duka za ka samu wannan ƙarin da daraja. Abin da yake ciki shine mai wannan salati da mala'iku da za su dinga ma cewa suna ɗaukaka darajar ka Ubangiji a ƙara ma, suna cewa mala'iku suna cewa du'a lil abdi wa huwa mufassirun bi qawli Allahumma ghfir lahu, Allahumma arham, an taqulu kaza, ai suna cewa me? Allah ya masa rahama, Allah ya masa gafara, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. To kaga me? Kai ma kaga ka samu darajar da wani abu ne da ke mala'iku suna ma wannan addu'an, abu ne mai girma sosai a ciki. Kuma ba a samun wannan in ba a masallaci ba. Kuma wasu malamai suka ce to kaga wannan ma hadisin na gwada cewa in kaga ka samu wannan lada 27 din, to a ce ka yi alwala daga gida ne tahowa da za ka yi zuwa masallaci. Amma in a masallaci ka zo ka yi alwala ka yi sallah, sai su ce ba za ka samu, sai ka samu 25. Suka ce amma in alwala kai daga gida ka taho masallaci sai ka samu lada 27. Sannan suka ce kuma gwargwadon maganganun da suka yi, nisan da kake da masallaci gwargwadon ladan da za ka samu, shine abin da yake ciki. Wanda suka ce to wanda ya taho akan abun hawa ba, suka ce a yana maganar abin da ya shafi kafa ne, amma to lissafin ai wani ya taho dan karatu ne, to wannan tahowa da zai neman ilimin, to dan nisan da ya zo, to mala'iku tun daga gidansa yake ne suka masa rumfa, yana tafiya akan mala'iku har akan fuffuken su har zuwa ya zo masallacin ya zo ya karatu ya koma. Dan mazala ce innal mala'ikatu latada'u ajnihatiha li talibul ilm ridan bima yasma ko bima yatlab. Mala'iku sukan shimfiɗa fuka-fukansu ma ɗalibin ilimi ya hau ya yi tafiya ya je ya dawo saboda kyakkyawan abin da yake nema. Shi yasa Ubangiji zai iya ma uzuri wajen yanzu kana cikin jahilci, yau ɗin nan ka samu cewa wannan abin haramun ne, to daga yau sai ka ce ka bari, bari ka je ka nemi ilimi dan ka canja ka bari. To tafiyar ka hanyar neman ilimi sai ka bar duniya. So Ubangiji kana da uzuri a gabansa. Ka ce Ubangiji da aka na samu dama da na gyara, na yi yin gyara. To shi yasa ba a gani mummunan abu ne wani ya ma wa'azi akan wani matsala da kake ciki kake kana yi yanzu, sai ka ƙi karɓan wa'azi, ka gwada masa girman kai ka ƙi karɓa. To wannan fitilar za ta iya ta yi baka sani ba, daga wannan magana ɗaya biyu sai ka mutu, sai ka bar duniya, shikenan. Amma a lokacin ka karɓa nasihar da komi ka yadda ka bi, to koda daga baya ka zo ka koma ka sake yi, Ubangiji zai iya yafe ma wancan na baya, Ubangiji zai yafe ma, saboda baka zama mai girman kai ba, baka zama mai ɗagawa, baka yi kamanceceniya da shedan ba, baka yi kamanceceniya da irin wanda suke masu ɗagawa da jiji da kai ba. Malai ce الحديث إذا أحسن الوضوء والخروج إلى المسجد بقصد الصلاة موجبا لتكسير الحسنات. Lalle wanda ya alola yayi niyyar zai taho masallaci yana ga cikin abin da ke sa mutum ya samu yawan ladar da ke da yawa. Wa da'u sayyi'ati, kuma za a kankare masa zanubinsa, wa rafu darajat, da kuma ɗaukaka daraja, wa anna zalika ka'inan bi qadari qatratil abdi, amma yana faruwa ne gurgurdun adadin tahowar da mutum zai. Kama afada anna al mala'ikatu tad'u lil abdi ma dama fi musallahu bil magfirati war rahma, kuma musallan mala'iku suna masa roƙon rahaman muddin yana wajen da ya sallar kuma da rahamar. Wa taktubu lahu salati ma dama yantaziruha, kuma suna cewa kana sallah ne, ana rubuta sallah, nafila kake, nafila kake har lokacin da za a yi sallah. Wa kullu hadha al-amru ma ja'ala Allah ma ja'ala as-salatu jama'a tafdilu salatu fazl bi hadha al-fadl al-azim. Duk wannan na gwada ma cewa sallar mutum ya je yayi a cikin jami'i Yana samun wannan saboda wannan darajar ce zuwa sallar da yake samu wannan daraja. Bai samu komai ba saboda wannan ne, wannan zuwa sallar jama'a da ya samu wannan daraja. Ashe kaga abu ne mai girma. Ashe duk daɗe wannan da aka kai kawo ba a komi ka samu wannan lada 27 ba, sai me? Sai a wannan jiran da ka zo kai saboda kai kaga yana da cikin darajar da mutum zai samu a ciki. Wannan hadisin yana da fikihun da ke cikin sa. Awwalan, fil hadisi dalilun liman yara sifatu salati fadhi wa qad taqaddama. Wannan hadisin na tabbatar da cewa ba matsala da mutum yayi sallah shi ɗayansa a gida, amma inda uzuri. In kuma uzuri bai kamata a ce ya bar jama'a ta wuce shi ba, ya zo bai yi ta a cikin jam'i ba, bai da daɗi. Na biyu, yu'khadhu min hadisi anna salatu jama'a la yatarattabu alayhi hadha ath-thawab illa idha kana fi masjid. Kuma sallan jam'i suka ce wani baya samuwa ladan da komai sai a masallaci za a je ayi. Wa zalika anna hadha al-amr allati ta'alahu ash-shari' sababun fi at-tada'uf la tujabu bis-salati jama'a illa allati fi baiti. Amma ba za a samu wannan ladan ba dan kai sallan jam'i a gida. Wasu suka ce sallar nan ko da jam'in kayi ta a gida ne, to ba za ka samu wannan ladan ba, saboda haka ka zo cikin jama'a, ka zo masallaci ba. Ya suka faɗi wannan magana. Jam'i ne a gida kun kai mutum 10 sai kuka taru kai sallar jam'i duka, to ba za ka samu wannan ladan su zuwa a yi sallah a masallaci ba, saboda zuwa masallaci shine mafi a'ala abin da za ka samu a ciki. Na biyu, na uku ma ne ce annas salatu jama'a fil baiti la yata'adda bihi al-mutarib wa huwa izhar sha'air ad-din. Saboda shi sallan jam'i a gida ba a da bukatuwa sosai a kai, saboda me? Ba a gwada sha'air na musulunci, ba a gwada cewa kai musulmi ne. Kullun sallan jam'i ku a gida kuke, a ana buƙatar ku zo masallaci saboda a gane cewa musulunci yana da mabiya da za su zo su yi sallah su koma. Shi musulunci kullum yana dubi da abin da yake ne, ka fita cikin zargi, ka fita a zargi. Amma wani baya sallan jam'i, baya zuwa sallan jam'i, to bai kamata ba, saboda in baya zuwa ba a gane cewa shi musulmi ne. Wani sai a daɗe kuma sai ga cewa wataran an yi sallah da shi. Akwai wanda na san shi akalla mun fi shekara 10 da shi, muna tare wani lokaci da rawa muka zo karɓar shi. Wallahi zan iya ma a wannan lokacin daɗewar mu da za mu yi da shi, sallolin da ake gani ke iyawa, za ga ran juma'a ne kan za ga yi sallar juma'a, amma sauran salloli da matuƙar wahala da gan shi a bayan sallah da shi. Kuma muna sallah kullum masallaci, tun ma muna sallah musalla ne, kullum muna sallah, amma me za ga yi sallah da shi. Sai wata ran ka ga an yi sallah, ai a cikin wata da watanni to sai ga wata ran an yi sallah sau ɗaya da shi. To kaga wannan akwai zargi kansa. To amma da aka gwada masa gashi gashi gashi, shikenan kuma sai Allah ta shi ya watsar da. To wannan na daga cikin abin da ba a so mutum ya dinga yi, saboda yin sallah cikin jam'i da cikin jama'a yana fitar daga cikin zargi da za a zarge ka, kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba. Na huɗu, malam ya ce istadalla bihi man yara ta'asiwi tasawi jama'a fi al-fadl li anna al-hukm ala salati al-jama'a bi annaha tuda'af ala salati al-fazl bi 50 wa 20 da'afa, ma al-ikhtilaf al-jama'ati fi al-qalil wal kasir yaqtadi annahu mutasawa fi al-fadail. Sannan suka ce to wasu malamai suka ce a'a, ana ganin gwargwadon adadin jama'ar ko da ba su da yawa za a samu wannan darajar da sauransu, amma dai ya zama sallar an yi ta a cikin jam'i kuma a masallaci, ba za a yi ta a wani waje da yake ɗan kaɗan ba, al'umma da za su zama ba su ciki da sauransu. Lakin yuraddu hadha al-istidlal ma rawahu Abu Dawud, amma dai ana mai da wannan saboda dalilin abin da ke cikin abin da Abu Dawud Sulaiman bin Ash'as as-Sijistani ya rawaito daga Ubay bin Ka'ab marfu'an bi lafzi wa anna as-salata ar-rajul ma'a ar-rajul azqa min salati al-wahid wa salati ma'a ar-rajulayn azqa min salati ma'a ar-rajul wa ma'a ar-rajulayn wa ma qasara fa huwa ahabbu ila Allah ta'ala. Sallan mutum shi ɗaya yayi su biyu yafi, yayi su uku yafi, yayi su huɗu yafi, wanda tafi kuma shine sallar da aka taru da yawa aka hadi aka yi, Allah ya fi so sa. Ghayra fi isnadi hadha al-hadith Abdullah bin Nasr, dai isnadin sa akwai maganganu akai. Wa qad qila innahu la ya'rifu li annahu lan yarwi anhu ghayra Abu Ishaq as-Sabi'i, ba wanda ya rawaito daga Abu Ishaq as-Sabi'i, Abdullah bin Abu as-Sabi'i. Lakin rawahu al-Hakim min tariq al-Uzair, Anhu fartafa'a bidhalika anhu jahalat al-ayn wa baqiya jahalat al-hali wa qad ittafa'at aidan bi tawsiq Ibn Hibban lahu. Sai dai Ibn Hibban yayi magana akan ya ce tawsiqin sa ne, amma Malam Albani cewa ba za a yarda da maganar Ibn Hibban shi kadai ba. Ibn Abdul Hadi ya kawo a cikin Sawa'ir Munkara da Al-Hafiz fi Muqaddimat al-Lisan Mizan wa ghairihi. نعلم الحديث الثابت بالاعتبار له أن له شاهد بإكياء من قبل ابن أشيب عند البزار والطبراني والحاكم بإسناد في المنذر لا بأس به. أمام الألباني تشي حديث يا إيه شارك، amma dai abin da ke gwadawa sallar mutum ya je jam'i ya fi sama da a ce ya yi shi ɗayansa. Babu abin da ya fi wannan a ce mutum ya yi sallah shi ɗayansa bai dace ba, ya je yi sallah a cikin jam'i shine mafi a'ala akan mutum ya yi shi ɗaya. To duk wannan na daga cikin sabanin da aka yi. Wal hada sahha Ibn Sakan wal Uqayli wal Hakim wa huwa yaqtadi an al jam'u aksara afdalu wallahu a'lam. Suka ce sallah ayi taro jama'a da yawa ya fi falala sama da a ce in mutum kaɗan ne. Saboda haka masallacin da aka fi yawa inda za a fi samun yawa. Saboda kuma akwai hadisai da suke gwada kaman goyon bayan wannan maganar, saboda hadisin da muka karanta a baya game da abin da ya shafi kiran sallah, gwargwadon adadin wanda suka taru suka yi sallah, gwargwadon adadin abin da za a ba ladan wanda ya kira sallah suka yi, gwargwadon adadin su. To ashe kaga an samu mutum kaɗan da bambanci. To amma akwai wani abin da mutane ba su fahimta ba. Akwai hadisi da ya zo na manzo Allah su tabbata a gare shi, ya tabbatar da cewa wanda ya yi sallah a jeji shi kaɗansa zai samu daraja 70 da wani, 50 da wani abu, sama da wannan ma, kusan 100 da wani abu. Na manta ninkin ma ya fi wannan ma yawa. Saboda me? Shi ɗayansa ne a jeji sai ya kira sallah. Bayan ya kira sallah kuma ya yi iƙama ya yi sallah shi ɗayansa. Allah subhanahu ta'ala zai ce wa mala'iku a ninka masa ninkin sama da wanda zai sallah a jami'a cikin gari. Saboda me? Ya gwada yana tsoron Ubangiji, shi ɗaya ne a jeji amma ya kira sallah. Bishiyoyin da suka ji duka za su roƙa masa gafara, da mala'ikun da za su ji, da aljanu. Sannan kuma na biyu, ya yi sallar yana tsoron Ubangiji shi ɗayansa, wanda in bai yi ba ma wanda sai tuhume shi, in shi ɗaya ma yana ba wanda zai tuhume shi. To wannan sallar da ya yi ya ji tsoron Ubangiji, to Allah sai ya ninka masa lada sau 50 sama da wanda yake sallah a cikin gari. To kaga da bambanci. Shi yasa ko kana jeji ka kira sallah ko yi sallah ya fi lada sama da wanda yake cikin gari. To shi yasa akwai iskali daban-daban da malamai suka yi maganganu a kai, amma wancan hadisin bai da iskali wajen samun ƙarin darajan da abin da yake ciki da sauransu. Kowa da gurgurun abin da ya faɗa da abin da yake ciki, abubuwan da yake kawai ya tabbata shi za a yi amfani da shi, kuma bayan abin da yake bai tabbata ba. Malamai dai suka ƙari juna dai sani, kowanne yana da abin da ya makale a kai, yana da kuma hujjarsa da ya makale a kai. Saboda me? Saboda ka gane shi ilimi yana da faɗi sosai, yana da faɗi wanda Allah subhanahu ta'ala ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Saboda ɗan kaɗan ne, gwargwadon yadda kake ganin abin da aka faɗa a kai ilimi zaka bi zaka sha mamaki wajen wasu maganganu da malamai suka yi a kai, sai ka daɗe kana shan mamaki akan abubuwan da yake ciki na ilimi wanda za a tattauna shi. Wani hadisin kai kana masa gani kawai bai fi a ɗan tattauna abu kaɗan a wuce ba, to amma in ka je ka gama ganin da malamai suka yi a kai sai ka sha mamaki, wani abin sai ka sha mamaki. Shi yasa na daga cikin abin da nake ganin mafi girma wanda wasu suke faɗa cewa a cewa malamai suna da hassada. Eh, babu sana'ar da ‘yan uwa ba su hassada ma junansu, kowace irin sana'a ce. Kai ka ga misali sharan kwata, sharan kwata da kake gani, in ka je ka samu masu sharan kwata da masu sharan kwata, za ka samu wasu suna hassada ma junansu. Kaga dai kazanta ne wasu ke gani. To ta ɗiban bayan gida da ake zuwa ke da motoci, wani yana hasada mun ne ciki, wani baya Allah Allah ma yake motan wani ta ɓaci dan a kira shi ya je ɗiba. Duka yana faruwa. So wannan na gwada ma ba matsala ba ce. So saboda haka inda suna hasadan da ake faɗa a fili, to ba za su karantar da mutane ba. Mun bai abu? Ba zai iya yiwuwa malami ko da a makarantar jami'a ne biyansa ake da sauransu. Akwai ilimin da sai ya je ya sha wahala ko ba kamin ya binciko ina ilimin yake tukun ya zo ya karantar da al'umma. Shin kana ganin wannan ilimin zai zo ya ki ba da shi? Har kawai ya zo ya je ya sha wahala kuma ya zo ya ba da shi, Dan ɗan kuɗin da aka bashi sai ka ce kamar an biya shi ko na a'a, ba biya shi ba. Shi dai yayi iya abin da zai yi. In yana hasada kuma wallahi ba zai koyar da shi ba, ilimin ba zai koyar ba. Eh, a nufi na dama ai ana yi, a'a, nufi na dama wannan ai ana yi tsakanin malamai ne dama da malamai. Wannan is normal tsakanin malamai da malamai, saboda me? Sana'a ce da kowace ne al'umma suna yi. Yasa abin da zai baka mamaki, mafi girman abin da zai baka mamaki, kaga annabta ai shine Allah ke nadawa, Allah ne ke zaɓen wanda ya so. To saboda me? Allah yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Kaga me? Amma duk da haka sai da aka samu wanda suka ce su ma annabawa ne. Ƙarshe dai ke sun fito sun ce su ma annabawa ne. To saboda haka wanda yake iddiayin ilimi bai da ilimi, akwai kuma masu karatu. To saboda haka shi duk inda zai in bai rusa ilimin wani ba a gane wani jahili ne ba, to yana ganin bai iya karatu ba. Saboda haka zai ta ƙoƙarin ya gwada cewa wani jahili, kuma shi in bai da ko na da bai ko bai da ilimi kuma bai son wani tashi. To duk wannan yana da cikin matsalolin da yake faruwa. Uzuri ne da dole akwai abin da za ka yi uzuri, akwai abin da ba za ka yi. Shi sa faɗan malamai kar ma ka shiga. In kana ɗalibi ka ba su. Yanzu misali, da yawa wasu manyan malamai a ƙasar nan in ka lura ba su shiga faɗan Sheikh Dahiru da Malam Muhammadu ba, ba su shiga wannan faɗan ba. Wani abin da zai baka mamaki, za ka iya bin Malam Muhammadu Gumi duk karatutukansa, ba za ka taɓa jin ya ambaci sunan Sheikh Dahiru ya yi magana kansa ba. In an baka kuɗi da yawa ka nemo inda Malam Muhammadu Gumi ya faɗi sunan Sheikh Dahiru ƙararra ya masa raddi, ba za ka samu. To amma shi kuma kasa sunan shi daban-daban daban da yake magana akan shi, akan Malam Muhammadu Gumi, suna nan ba za su yi ba. Ko kwani ko jiya na ga wani maganar da sai da na ji mamaki. A'a, misali na shi Sheikh Dahiru da ya yi magana cewa ya ga an kawo littattafai na Malam Mahmud Gumi a Lagos, sai ga an rubuta muftin Najeriya, sai ce a sai je embassy ya ce ya je samu shugaba yake ce masa yaushe aka nada Malam Mahmud Gumi mufti na Najeriya? Suka ce su ba su nada shi ba. Ce to gashi ya ga an kawo littattafai daga Saudiya kuma an rubuta muftin Najeriya. Ya ce a aka ce masa ba haka ba ne. Ya je ma ya yago kwalin wajen ya kawo musu. Yanzu da Allah wanda ya ji wannan bai zai ci abin da zai faɗa kenan kawai. Kuma har yau ba mu da wani wakili da ya zanna akan kujerar Malam Muhammad Gumi tun da ya rasu. A kujerar Rabitatul Islam ba mu da shi. A lokacinsa yana da damar da zai iya kama mutane da yawa ya kulle su, amma bai amfani da wannan dama. Ni na da yaƙinin wallahi a lokacin da 'yan ɗariƙa suke da daman da yake da shi, wallahi da su wayanda za a kama ba za su yi ba. Tunda damammakin kaɗan suka samu, amma irin su Kala Rawi ba su sha ta daɗi ba, irin su Sheikh Ismail Idris ma ba su sha ba, wasu malamai da yawa sun sha wahala, amma shi ya riƙe shugaban alƙalai na arewa. Kana ga akwai alƙalin da yake ce ɗaure ka zaka ba zai ɗaure ka wani? Babu labari. To amma kaga bai yi wannan abu ba. So ka gane akwai abin da ana yin shi dan Allah, akwai abin da ba dan Allah ake yin shi. Kuma wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bi ghairi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala hatta Yahudawa, wani ba Yahudi sun samu matsala da wani musulmi, an zo ana shari'a, Allah ce wala aka kawo maganganu akan abin da ya shafi mai cikin suratul Nisa. Allah ya dogon bayani cewa me kar a zama an ɓoye hujja da wanda yake da shi da sauransu. Yaktanuna anfusahum balillahu man yasha. Allah ya kawo maganganun da ayoyi suna nan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya dogon bayani akai. Ana tabbatar da cewa a goyi ba shi wancan da yake da gaskiya a goyi baya ko da ba musulmi ba ne. To wannan na gwada ma shi gaskiya ba abin da ya fi shi. Ba musulmi da yake raye da zai ce ma wani ya mutu a musulunci kuma dan wuta ne shi. Mu ahli suna ba mu da wannan, ba ma yi. Wani ya mutu a musulunci, a ƙarara abin da ya faru a musulunci ya mutu, to ba za ka ce dan wuta ba ne shi. Wani duk da'ansa wa Allah da komi, yanzu wallahi baka suka ce Imam Malik dan aljanna ba, saboda baka je giya man ka gani ba, kuma manzo Allah bai faɗa ba, to shikenan. Amma ka ce wallahi duk sahabin manzo Allah dan aljanna ne, kana da hujja. Me ya faɗa? Qur'ani ne ya faɗa. Qur'ani ne ya faɗa. Amma babu yanzu Umar dan Abdulaziz Tabi'i ne. Amma baka suka ce dan aljanna ba. Saboda baka je kiyamar ka gani ba. Kuma baka yi zamma manzo Allah bai ce dan aljanna ba ne karara. Saboda bai zama da to wannan shine fitinar da ke ciki. Ba za ka zo ka ce wani dan aljanna ba ne karara, ko ba za ka ce wani dan wuta ba ne karara, sai dai in ya mutu akan kafirci. Faɗa alheri ko kai shi shikenan ka huta wa kanka. Allah ya rufa mana asiri, Allah ka bi rayuwar mu akan musulunci, Allah ka tabbatar da mu akan daidai, ka ba mu ikon bi, Allah ka bar mu da mu da dabarar mu wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka bi rayuwar mu akan musulunci, Allah ka ji iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya. Ya Allah, kowa na da bukatun sa alheri, Allah ka biya masa, wanda ke gudun shari da tana Allah ka daidaita da shi akai. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.